Ni nace ban yarda da kai ba ne?
Haka nake kallon yadda yake ɗauka ta. Bayan ni ba haka na ɗauke ki ba. Ke kin san yadda na ɗauke ki. Da zuciyarki za ta zauna kamar yadda tawa take, da kin daina samun ruɗani.
Ni ba na cikin wani ruɗani, inda a kan ka ne.
To me yasa kike hukunto a kaina?
Wallahi ba ni da wani tunani. Kawai dai ina son ƙara fahimta.
Rashin fahimta ai rashin yadda ne. Ko kina ganin kawai rabu da ke ne?
Na shiga uku, ya kake furta irin wannan kalma? Ni wallahi babu abin da zuciya na yake kallo sama da kai.
To zuciyarki ta zauna wuri ɗaya. Ta daina kalle-kallen wasu abubuwa marasa amfani.
Insha Allah, I promise you, ba za ka sake jin hakan daga gare ni.
Ki saki jikinki mana, na ga kin wani kame jikinki sai ka ce wata mai jin sanyi.
Allah nan ina ne? Kace zan raka ka kasuwa ka je ka sai wani abu. Wallahi ban san ma yanda aka yi na biyo ka ba.
Saboda kin yarda da ni ne, kuma kin tabbatar da cewa a zuciyarki ba zan taɓa cutar da ke ba.
Haka ne, amma dan Allah ina ne nan?
Nan ɗakin abokina ne Rufa'i. Akwai kuɗi da na bashi ajiya, na kira shi a waya akan ya bani zan je in yi sayayya, sai ya nuna min cewa in zo in jira shi a nan zai kawo min kuɗin. Yana kawo min ai za mu wuce kawai.
Gaskiya ya kamata ya zo da wuri.
Wai ke ba ki yarda da ni ba ne ne ko ya? Ki daina jin tsoro na. Ki kwantar da hankalinki, ki ɗauka tamkar nan gidanku ne. Ga Ikilima.
Ina lafiya kuwa? Yarinya ta shigo a birkice kuma ta shigo ta ƙofar baya sai ka ci wata munafuka? Allah ya sa lafiya.
Ki yi haƙuri. Amma wallahi ba na yi miki haka don cutar da ke ba ne. Na yi haka ne kawai don in tabbatar miki da cewa da ni da ke duka mun zama ɗaya.
Wani irin zama ɗaya? Ba na son abin da kake yi min Walid. Idan zan zauna da kai, bai kamata kana taɓa jikina ba. Kai mun abubuwa da dama ina kallon ka, amma ina tsoron kar mu wuce gona da iri.
Ok, ba ki yarda da cewa ni da ke mun zama ɗayan ba ke. Ni fa mijinki ne ko ba jima ko ba daɗe. To menene dan wani abu ya shiga tsakanin ki?
To ka bari a yi auren tukun.
Auren da ba zai wuce nan da wata ɗaya ba? Ko jiya ma fa sai da na yi magana da wakilai na akan za su je gidanku a fara magana. Kuma ana yin magana babu abin da za a jira. Sai dai kawai a fito a yi aure.
Ni ban ce ban yarda da kai ba, sai dai wallahi tsoro nake yi.
Kinga, ki cire tsoro a zuciyarki. Ki ɗauka cewa ni da ke tamkar miji da mata ne. Kuma don mun yi wani abu ai ba wani abu ba ne. Ko kina ganin idan muka yi wani abu ni da ke wasu za su ji ne?
Ai asirin mu a rufe, daga ni sai ke fa. Ta haka ko me zai faru tsakanina da ke? Ai daga ni sai ke, babu wanda zai sani. Ko mutane ne suke kallon mu a nan? Ya kamata ki fara treating ɗina a matsayin mijinki tunda na yi miki alƙawari nan da lokaci kaɗan. Kin ji ko? Ke fa. Amma sai ki riƙa je ki zauna, bari in kawo miki abu mai sanyi ki sha.
Allah na tuba.
Ikilima, lafiya kuma na kin ta cikin gida kina tuba wa Allah. Laifin me kika yi mishi haka kike neman gafararsa cikin tsakiyar daren nan?
Ai tuba ba lallai ba sai mutum ya yi laifi. Kullum muna cikin laifi ne.
Ikilima, ki gaya min me yake faruwa?
Ba komai.
Shikenan, tunda kin ɓoye abin da ke cikin ranki, ba za ki fito ki gaya min ba. Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Amin. Allah na tuba ka yafe min.
Haba Ikilima, ina hankalinki ina tunaninki ya je? Kowa na miki kallon mai hankali sai ki tashi ki je ki jajibo mana wannan abun yanzu?
Ki rufa mun asiri anti. Kar ki bari yaya ya ji. Wallahi ba yawo nake yi ba. Walid ya yi mun wannan abun. Hakan ya faru wata rana ne, amma tun daga ranan wallahi yayi yayi naki. Wayyo Allah na, yau ni nake da ciki waje. Ni Ikilima, ina zan sa kaina? Ina zan ɓoye a duniyan nan?
Kin san me za yi? Tashi zaki gaskiya mu koma asibiti a je a cire wannan cikin saboda ban ga wajen zaman shi a cikin gidan nan ba.
A'a anti, mun yi da shi za mu yi aure. Bari in je in same shi. Ina ganin idan mun yi aure asiri na zai fi rufuwa. Gani nake idan na zubar da cikin nan zan mutu. Ko kuma wasu za su ganni, asirinmu zai tonu. Insha Allah anti za mu yi aure. Asiri na zai rufu. Ki jira ni je in dawo yanzu na anti.
Kai. Maza. Maza. Wallahi basu da imani. Wayyo duniya, ina zaki da mu haka? Amma duk rashin imani irin na Walid, wallahi ya fi Nabil. Saboda yanzu da an san cewa wannan cikin da ke jikina ba namijina ba ne, na Nabil ne, ina zan sa kaina? Ban san yadda zan yi ba. Amma gaskiya na tausaya ma Ikilima, na tausaya mata. Mazan ma yanzu gashi nan gaba ɗayansu sun riga sun zama watsatsu. Basu da mutunci. Na garin ma idan suka haɗu da watsatsun su ma haɗewa suke su zama iri ɗaya. Wallahi jinta kawai nake yi. Ko sauraron ta ma zai yi tunda ya riga ya samu abin da yake so, ko kallon ta ma da wuya ya ƙara yi, ballantana har ya kai ga maganan aure. Tab ijan. Yaro yaro ne. Allah dai kawai ya shirye maka baki ɗaya.
Yanzu ya yake so ne da ke? Me yake so ne miki? Na ɗauka dawowa kika yi mu ci gaba da sha'ani. Amma kuma sai ki zama da wani irin zance maras daɗi haka.
Haba wani, marasa daɗi kuma abin da ya faru da ni fa kai ne. Kuma kar ka manta ka mun alƙawarin aure. Yanzu da ya kamata ka fito a yi auren nan. In ya so sai mu haifi ɗan nan a cikin gidanmu.
Me? Aure? Ki nema gaskiya ke yarinya ce, baki san komai ba. Baki san cewa addini ya haramta mutum ya aure da ciki ba? Ai haramun ne.
Ashe dama ka san haramu? Kana gudun ka shine ka jefe ni a cikin ta? Haba wani, ka ji tsoron Allah, ka taimaki rayuwana. Kar ka bar duniya su san halin da nake ciki.
Kilima,
Na'am.
ki je ki zubar da cikin nan tun kafin ya yi ƙwari don ba zan iya auren ki da shi ba. In fact, bari ki ji wata magana. Aure baya gabana ne yanzu. Karatu nake so in koma. Mahaifiyata ta riga ta nema min admission a UK. Kwanan nan zan koma karatu. Da haka ki yi haƙuri kawai ki tafi dan Allah, kar ki tara min mutane. Ana ganin mutunci. Kin ji ko?
Na yarda da kai, na amince maka, na baka dukkanin soyayyata, amma ka zo ka aikata wannan mummunan aiki a kaina, kuma ka guje ni. Allah ya isa, Allah ya isa. Ni da kai za mu tsaya a gaban Allah. A ranar da mutane suke roron ayyukansu, Da guda ɗaya ne na lada. Ka cuce ni, ka ɗau alhaƙina, don wannan alhaki kaɗai ya isa ya nisanta ka daga rahmar Allah.
Dakata da Allah. Bari in gaya miki magana guda ɗaya. Daga yau kar ki sake nema na. Ban san ki ba, baki san ni ba. Idan kuma kin sauya ra'ayinki a kaina, za ki iya dawo mu ci gaba da harka. Amma in kika sake nema na, sai na shuka miki rashin mutunci wallahi. Get out!